Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi a kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Kuma wannan sirrin ɗan kasuwa, dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, huluna kake sayarwa, ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, dukkan abin da kike sayarwa, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, huluna kike sayarwa, ko shaddodi ko atamfofi ko supermarket ko restaurant ne da ke, ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Dukkan ɗan kasuwa, in dai kana so jama'a su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, in dai kina yin harkar kasuwanci, kina so jama'a su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi ba, amma in dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum ya yi wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko ko mace ko namiji mutum zai zo zai yi alwala ne. Idan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku.
Bayan mutum ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi karanta Suratul Waqi'a da niyyar Allah ka mun buɗi da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala." To ko mace ko namiji, sai mutum ya karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa tara. A yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, da haka sai an yi kwana tara tara ana yi. A rana ta 10 za a samu zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajiri sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai wannan sirrin mutum zai ga buɗi, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kuma muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ga lambar waya, duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko yana so za a yi masa wani aiki kan wasu buƙatunsa, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.